Na. Na.
Mutane suna bin mutane.
Na.
Suna cewa suna son misali 500.
Na.
Mai namba kaza, mai irin abu kaza.
Na.
Idan aka sami 500 ɗin za su ba da 10,000.
Na. Na.
Kowace takarda 500.
Na.
Wasu kuma sai su musu tawili, sai su ce za mu baka tukuici.
Na. Na.
Halaccin wannan shi ne ake
Saboda nemo wannan takardar kuɗin, ma'ana wasu mutane ne suke neman wata takardar kuɗi mai wata irin lamba, suke neman wannan kuɗin, su ce wanda ya nemo za su ba shi ladan nemowa kaza. Eh to, shi wannan ladan nemo wannan da mutum ya je ya nemo wannan takardar kuɗin domin a ce ladan nemowar, wannan ba za a iya gani a shari'a ce babu kyau ba, tunda ladan nemowa ne, ba wai takardar kuɗin suka siya da kuɗi ba, domin siyan kuɗi da kuɗi haramun. Ba a siyan kuɗi da kuɗi, sai dai canji, kamar canjin kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa, shi ma yadin biyadin misalin misalin. Muna cikin kitabul biyu, za mu zo wannan wajen. Illa iyaka dan mutum ya taka tsantsan me za su yi da wannan takardar suke neman ta.
Kamar a fakaice suke tafiya su ce za su bayar, amma a zahira siyan kuɗin.
A to ai kuma A inda siyan kuɗi suke, wannan ba a siyan kuɗi da kuɗi, wannan bai halatta ba. Riba ta shiga ciki, riba ta shiga. Ba a siyan kuɗi da kuɗi. Shi sa kamar wani abu da mutane suke haramun ne, ka ba da kuɗi tsofaffi a baka sababbi ka biya, haramun ne. To wannan abin da aka ɗora ɗin riba ne. Za mu ji kuma za mu zo babu yawa ne guda Bulugul Maram na riba. Manzo Allah ya la'anci mai cin riba da mai rubuta riba da mai shaida ma a ci riba, duk annabi ya la'anci su.
Irin da suka zo da irin wannan aka musu bayanin cewa ba akwai riba a ciki.
Na. Na.
Sai suka shigo da wani tawilin cewa to za mu bayar, za mu biya ka.
A sai dai a canji, ai ba yau shari'a dabara.
500 ce ba za a biya.
Eh, a ai wato shi komai ina da ko naira 1 ce, wani ce yana neman naira 1, ka samu masa ita, in ka samu zai baka miliyan 1. Ka je ka wahala ka samu ta, ya biya ka lada, shi ya ga dama zai baka lada miliyan 1 ba. A wannan baka da iko da zaka ce haramun ne. Ai lada ya ce zai baka na nemowa. Allahumma kamar yadda ka faɗa, ya yi itikadin siyan kuɗin da kuɗi, kuma kai ma haka, to duk kun ci riba.
Idan mai shi ne ina da ita, zai wawware, ya wawware, ya wawware irin ta, sai a zo a bashi.
Siye da kuɗi, in dai kuɗi ya siyar da kuɗi, shi ma haramun. A shi shari'a ɗaya ce, tana nan yadda take. Duk dabarar da za a yi mata, ni ma an kasa shigar da ni bare shari'a. Yawwa, ni ma na kiyaye yin shigar. Na'am. Na. Eh, za mu zo babi guda ya ware daga wannan babu a cikin Bulugul Maram, za mu shiga babu riba. A jima'a ya ribar take, a abubuwan mai a cikin duk za a ci. Eh, za a ji ƙwarai, za mu ji a cikin nan babun na riba insha Allah. Na'am, Mama Bashir.
An zo da karatu na yanzu da aka yi.
Na.
Kuma akasari jahilci kamar da kake yawan faɗa mana ba uzuri ba ne.
Na. A ƙwarai kuwa.
Wallahi mun sha yin sallah mu ga liman a cikin wannan yanayin na ba a ji ta kama ko kabali ba aiwatar da abubuwan nan da aka faɗa.
Na. Na.
Kuma gashi sallar nan ta yi shekaru mun yi ta a cikin wannan yanayi.
Eh.
Sai dai
A shi kenan, abin da za a yi kawai in an gane wacce aka yi ɗin, kaga an gane in ko an yi ta da yawa kenan. To kawai sai kai ta salloli har Allah ya zama da ai mun yi wani karatu a baya. Aka ce wanda ake musu wasu salloli ko saboda shi dai la uzura, ba uzuri. Saboda shi sallah, ka duba saboda girman sallah fa, ba inda shari'a ta yi wa mutum uzurin ya bar sallah inda yana cikin hankalinsa. Lokaci ɗaya ne dai mutum baya cikin hankalinsa, to wannan sallah ba ta kan ba alƙalami ba kuma, amma dai yana cikin hankalta ba wani yanayi da zai shiga wai da Allah ya ce ya ɗauke masa sallah. Da za a ɗauke sallah a wani hali, ana ɗauke a halin yaƙi. Duk mun yi a cikin Bulugul Maram. Ana yaƙin kafin a fara gwamza ne Allah ya ce sai an yi sallah. Manzo Allah ya je ya tsaya da wannan jama'ar a yi raka'a ɗaya fa, a nan aka yadda ma mamu su riga liman sallama. Ki sallama su dawo su zo su tsaya, wayannan su tafi su je su cika ɗaya tare da annabi. Kaga an duk shari'a ta nuna ba za da yau kai har aka ce idan ma duk wannan ba ta samu ba, shari'a duk muna shiga yana a Qur'ani, ayoyi ne, nasi ne cewar ana cikin gabza yaƙi ma Allah ya ce ai sallah a haka. Dan ana yaƙin, ana magana, ana komai, gashi na fa bayan ka ga dai ana Allahu akbar Allah kana yi a zuciyarka ko da girman sallah. To bare dan wani abu kawai mutum wai jahilcin sai ce kuma a shi na nema ya mai da wannan. Ai yanzu wato abin da yake faruwa, so muke shari'ar ta bi mu ne, ba mu muke so mu bi shari'a. Suna ga bayan Allah suna cewa imtisalul awamiri wa shinabin nawahi min haythu yarda la min haythu tarba. Wannan yana ɗaya daga cikin Wato abin nan ma a fassara ta sufanci da ake tambayar su ba me ainihin me ma'anar tasawuf ne ma, sai ka ce imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi, bin umarce umarcen Allah da nisantar hana-hanansa ta inda Allah ya yarda ba ta inda kai ka yarda ba. To yanzu da malamin sa ake ta juya tambayar ne so ake a wata hanya ake so, duk da ba haka ake tambaya mutane, sai ga yanzu wani kana bashi amsar abun fa ga yadda shari'a ta ce, ana ganin a ko wata hanyar za a iya shiga ko ba za a iya shiga ba. Shi abin da Allah ya ajiye kawai shi in akwai uzurin uzuri kuma shi wani abu ne daban, shi shari'a ba abin da ba ta ajiye ba. To shi za kawai gaskiya mafi kyau in an san sallolin da aka yi din wannan lokacin ko kawai a ta yin sallah har mutum ya gamsu a zuciyarsa ya biya wannan sallah, mai ta istighfari Allah ya yi masa. Na
Kuma ana cewa ma ma'ana duk hannun da suke
eh, sai ya yi sallah. Na.
Kamar wanda yake bacci.
Na.
An ce bacci uzuri ne.
Ƙwarai kuwa.
To shin a tashi mutum in lokacin sallah ya yi sai ya sallah?
A'a, sosai ma kuwa. Ana ba ta akwai mutum yana bacci wa uzuri ne kaka tashe shi sallah wa uzuri ke ba. Shi ne yake baccin bai tashi ba, ba wanda ya tashe shi ya tashi, uzurin da aka yi mashi ma lokacin sallah ya fita, shine shari'a ta dubo ba yin kansa ba ne yana baccin nan bai tashi ba ne. Ima suka ce malamai idan ya san cewar zai kwanta ba shi da amincin cewar ba zai tashi a wannan lokacin na sallah ba, kamar misali yana yin kailula, to ya sani cewar gajiyar da in ya kwanta ba lallai ya tashi lallai la'asar sai rana ta faɗi, to kan ma ya kwanta ya bari ya tashi in har ma ya zama dole sai ya kwanta. Bare ma kuma yana baccin kana nan ma baka wani a dole ma tashe shi lokacin sallah ya sallah ƙwarai da gaske.
In aka tashe shi bai tashi ba yayi.
Wannan shi ƙwarai da gaske shine bai sallah ba sai an zo an tashe shi. Na'am.
Ya ce na da limamai da suke tahiya in za su sallama za ka ji sun tashi assalamu alaikum wa rahmatullah sai ya ja sai sake kuma ya kasance.
Na'am. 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 A mun yi wannan karatun a baya ko mun yi a cikin tuwar sallah ne ba a ja ba, wannan jan kuskure ne gaskiya. Ka ji an je ya ja ko shi na assalamu alaikum ko wa rahmatullahi nan ba a so assalamu alaikum kawai kuma assalamu alaikum wa rahmatullah ba a ja. Eh, jan nan shi ma muna na ne gaskiya. Wallahu a'lam. Na mu shiga karatun. Alhamdulillah min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahim yarhamukum Rahman tabaraka wa ta'ala.